U Global, celebrating the digital world.
Ranka daɗe, za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Muhammad Sani Haruna, Sarkin Sharifan Jihar Nasarawa, kuma ni injiniya ne, ni kuma wato farfesa ne a fannin ilimi ta kimiyya, wato sashen lantarki.
A ranka daɗe, kai injiniya ne kuma farfesa ne a ɓangaren sashen lantarki, kuma kai malamin makaranta ne. Haka yana cikin tarihinka. Izuwa wannan lokaci, ya ka kalli harkokin ilimi a Najeriya, ganin cewa ka riƙe babban matsayi wanda a ɓangarenka ka shugabanci matsayin a Najeriya baki ɗaya? Ya kake gani harkokin ilimi a Najeriya in aka danganta da na baya?
Muna da matsaloli sosai a cikin harkokin ilimi a ƙasar nan a halin da muke ciki yanzu. Yanzu jama'a sun yi yawa, makarantun sun yi ƙaranci, kuma ba a samun ilimi mai inganci kamar yadda aka samu a baya. Sa'an nan makarantun su kansu ga shi dai sun ƙaru, ba su isa ba, amma ba su da kayayyaki da yanayi da za a koyar da ilimi mai inganci ko ta ina. Harkan ilimi ya kai ga ana samun malamai musamman a firamare wanda su kansu ba su samu wato koyarwa da tarbiyyan da zai ba su ikon ba matasa ko kuma ɗalibai ilimi mai inganci ba. Wannan a ƙasa ne baki ɗaya. Ya kai ga ƙasashen da suke zuwa Najeriya samun ilimi, yanzu Najeriya ne ke zuwa wurinsu. Har ƙasan Togo, har ƙasan Nijar, 'yan Najeriya suna zuwa yanzu yin karatu saboda wajen su samu karatu mai inganci. Wanda lokacin da Najeriya ke da jami'o'i a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, ana zuwa wurinmu ne a yi karatu a Zaria, ko a yi karatu a Ibadan, ko a yi karatu a Nsukka. Har su Gambia suna zuwa karatu a Najeriya. Cibiyoyin ilimi kashi-kashi, misali kamar wanda take Bonn, ta koyar da mutane a ƙasashen Afirka da yawa wanda har suka zo suka zama shugabanni. Amma yanzu sai dai 'yan Najeriya su je ƙasashensu su yi ilimi, ba su su zo Najeriya ba. To, abin da yake akwai kenan. Al'amura yanzu shugabanni ba sa kai 'ya'yansu makaranta ta gwamnati, sai dai masu zaman kansu. Da can kuwa kowa da kowa yana yin karatu ne a makarantar gwamnati. So da aka ce to ilimi saboda muhimmancinsa, an bari mutane, 'yan kasuwa su ma su shigo ciki don su buɗe nasu makarantun don a samu yawan mutanen da za su samu makarantun da za su shiga. To sai ya buɗe wani gibi. Yanzu 'ya'yan masu hali ba za su haɗu da ɗan talaka ba a wani makaranta. Da a can a firamare ne ake haɗuwa, sai aka zo ana akwai sakandare masu zaman kansu, sai ya zamanto in ba ku haɗu a firamare ba za ku haɗu a sakandare. Sai in ba ku haɗu a sakandare ba za ku haɗu ku yi cuɗanya tare a jami'a. To sai ya zamanto yanzu ma akwai jami'o'i masu zaman kansu. Ta nan wato kaga an ware kenan, ga makarantun da masu hali za su yi, ga makarantun da wanda ba su da hali. To wannan illa ne ba kaɗan ba a fannin ilimi. To cikin matsalolin ilimi kenan. Ba a samun karatu mai inganci, kuma al'amura ta kwamfuta da su telefon ya zo ya sa yara maimakon a yi abubuwa da ka, a koyi abu a iya da ka, sai yaro ya gani kawai in ya buɗe kwamfuta zai samu bayanai kawai ya ba da. To ga ilimi a takarda, ga ilimi a kwamfuta, amma ba shi a kan jama'a, kuma ba aiki da abin da aka koya. A ƙarshe in aka kammala makarantar a yanzu, wato muradin kowa kawai shine a bashi certificate cewa ya yi digiri. Ga digirin nan ko ta ina, amma ba aiki.
Ko misƙala zarratin. Ba aiki da ilimin, ilimin bai kawo aikin yi ba. Sai ga mutum ya gama digiri, ga shi nan yana da sakamako mai kyau. In ka ɗauke shi a aiki, ko ya rubuta wani kalami guda ɗaya mai inganci, ko ya rubuta wani takarda guda ɗaya, bai san yadda za a yi ba. Mutane na gama makaranta amma ba su san komai ba, kuma ba za su iya yin aiki ba.
Haka. Ranka daɗe, ka taɓo batun ilimi, ka taɓo batun kwamfuta. Ɓangaren ka wanda ka kai ƙololuwan sani a wannan ɓangare, wato shine harkokin lantarki. Ya za ka kwatanta harkokin lantarki na da can da na wannan zamani, ganin cewa kowane ɓangare na rayuwa an ci gaba? Ya za ka kwatanta lokacin baya da wannan lokaci a ɓangaren lantarki?
To, abin da yake akwai, ɓangaren lantarki a ƙasar nan an saki hanya ne tun farko. Lokacin jamhuriya ta farko, zan ɗauki yankin arewa misali, inda aka fara mana dam a samu wutan lantarki ta hasken, wato ta ƙarfin ruwa, shine a Kainji. An yi wannan dam ne a kan wannan dam za ta yi shekara 20 ne tana aiki. Kafin wannan shekara 20, a Maiduguri, a Marte, za a samu wani dam wanda yake a nan Lake Chad. Za a samu wani dam wanda shi ma zai ba da wutan lantarki a Shiroro. Za a samu ne a Benue, za a samu a Gongola. Wato wurare da yawa, har da ma Plateau a Kura. Tsarin gwamnatin da ta wuce a wannan lokacin kenan. Saboda sun yi tsari, yawan jama'a zai ƙaru, garuruwa da alƙarya za su ƙaru, ƙarfin wuta ma zai ci gaba da tafiya. To sai zamanto ba a bi wannan tsarin ba. Gwamnatocin sojoji da suka wuce ba su bi wannan tsarin ba, farin hula ma ba su bi wannan tsarin ba. Ba fara tunanin gina wayannan dam saboda a samu ƙarin wutan lantarki saboda cimma yawan jama'a da suke tasowa ba. Sai daga baya-baya lokacin Shagari shine aka fara na Riba Kaduna, aka fara na wani wuri a jihar Kaduna, Gurara.
Gurara.
So, amma wayannan na Maiduguri ɗin da na Yola har gobe ba su aiki. Wutan lantarki bai ishe mu ba, kuma baya tsayawa. Akwai kamfani na masu aikin kuza a Jos, wato ana kiransu NESCO, wanda da can wutansu ba a ɗaukewa ko kaɗan. Masu aikin kuza ne suka yi, amma shi ne yake ba wurare a Plateau wuta a lokacin, shi ke ba wurare kamar su Jos, su Barkin Ladi, su Mangu, yake ba su wuta da daɗewa. Amma tun da NEPA ta karɓi wannan raba wutan, shi ma ya zamanto ba a samu. Wato abin da yake akwai, gwamnatoci da yawa sun kashe kuɗi kashi-kashi, ana kashe ɗimbin kuɗi akan haɓaka wutan lantarki. Amma har yanzu ba mu fara bin hanyar da zai samar ma Najeriya wutan lantarki mai inganci, isasshe, kuma mai ɗorewa wanda ba za a rinƙa ɗauke wuta ba. Dalili kuwa, ba ƙasan da za ta yi nasara kan wutan lantarki in komi da komi tana shigo da shi daga waje ne. Dole ne ya zamanto wasu abubuwan da ake amfani da su ana ƙerawa a ƙasa. Amma duk wani da noti da wani bolt, duk wani abin da ka sani na wutan lantarki a ƙasan nan, har yanzu shigo da su ake yi. Kuma tsare-tsaren da aka bi don a rinƙa ƙera wayannan abubuwa a gida ba a bi su ba. Har wurin da na shugabanta, mun kafa cibiya na ƙera transformer, ƙera abubuwa da yawa na fannin wuta. Mun fara, amma ba tallafa ma abun yadda zai ɗore ba. Mun tura 'yan Najeriya ƙasashe da yawa, ƙasashen China, ƙasashen Canada, ƙasashen Germany, sun ƙware, sun zo sun yi an gani. 'Yan kasuwa su zo a haɗa hannu ko kuma wasu su zo su koya. Abinda shugabanni suka fi so shine su rinƙa shigo da kaya daga ƙasan waje. Ba ƙasa a duniya da za ta yi samu wuta mai ɗorewa in komi da komi sai an shigo da shi.
Haka.
Kuma wutan lantarkin ma yanzun nan ya koma rabawa Ya koma hannun 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa kuwa abin da zai kawo musu riba shi suke so. Yanzu wuta ya yi tsada, an tsawwala kuɗi, kuma ba samun wutan mai inganci.
Haka, ranka daɗe, mu dawo batun siyasa. Bayan saukowanka daga mukamin gwamnati wanda kai ne na ɗaya a wannan ɓangaren a Najeriya, ina Farfesa yake yanzu?
To, yanzu abin da muke ciki, muna tuntuɓan ra'ayin jama'a. Muna gaya ma jama'a abin da ya fi muhimmanci yanzu a samu haɗin kai, a zamanto babu rarrabuwan kawuna. Mu fahimci cewa jihanmu, al'ummanmu sun fi mutum guda daga cikinmu muhimmanci. Menene zai zo ya kawo haɗin kai? Muna neman mutane masu haɗin kai, mu haɗa kai, a ba gwamnati mai ci goyon baya don ta ci gaba da samun nasara kan ayyuka da take yi. Uwa uba, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, domin al'amura ta tsaro ya shafi ƙasar nan baki ɗaya sosai. Har mu ma a jihanmu mun samu irin namu kason, amma zaman lafiya shine zai kawo a iya yin komai da komai.
Haka.
Al'amarin siyasa, muna cikin siyasa. Muna cikin, na shiga siyasa, ina ɗaya daga cikin wanda suke fatin wato APC. Kuma muna goya ma gwamna mai ci baya, mai ci yanzun nan goyon baya, don muna fata Allah ya sa ya yi nasara. Kuma muna tuntuɓan jama'a me ra'ayinsu. In jama'a sun ga ya cancanta mu nemi muƙami nan gaban, Allah ya sa muna da rai da lafiya, a lokacin da za a yi zaɓe a 2027, in Allah ya kai mu lokacin, in ra'ayin jama'a ne ya kamata mu ma mu nemi takara na matsayin gwamna, za mu nema.
Haka.
Amma sai abin da jama'a suka gani. Kuma muna cewa Allah ya yi mana abin da ya fi ma al'umma alhairi. In haka ne Allah ya ga ya fi alhairi mu nema, to Allah ya ba mu ikon nema.
Sau da yawa mutane, al'umma, Bahaushe na cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ana cewa Farfesa zai tsaya takarar gwamna, ba za a ce dai ka tsaya ba, don lokacin tsayawan bai riga ya kai ko ba. In mutane suka amince maka ko suka kira ka tsaya takarar gwamna, in kuma ka tsaya takarar gwamna, a misali ka yi nasara, waɗanne gyare-gyare za ka kawo a jihar Nasarawa wanda ɗan jihar Nasarawa zai muradin samun ka, watakila ya ji irin abin da za ka kawo?
To, abu mafi muhimmanci shine in ci gaba da ayyuka masu tasiri ga rayuwar jama'a da zai kawo albarka da arziki a jihar nan wanda gwamnati mai ci ta fara, wanda take kai. Domin akwai tsare-tsare da suka fito da tattalin arziki kashi-kashi na jihar nan wanda da ba a amfana da su, yanzu ana amfana. Har ya kai ga jihar Nasarawa yanzu ba wai tana samun kuɗi ma kanta ba ne, har tana cikin sahu, tana cikin jihohi da ke kan sahun gaba wurin samo ma gwamnatin tarayya kuɗin shiga a halin da muke ciki yanzu. A halin da muke ciki yanzu, daga cikin albarkatun ƙasa, jihar Nasarawa ne na huɗu na samar ma gwamnatin tarayya samun kuɗaɗen shiga. To, irin wayannan abubuwa abu ne da za a duba a bunƙasa su har a tabbata jihar Nasarawa ta zama na ɗaya ne ma ba na huɗu ba. Bayan shi, ilimi, gwamnati mai ci yanzu ta kawo hanyoyi na koyar da mutane sana'a a cikin karatun da suke yi. Ta buɗe fanni na kimiyya da fasaha a jami'a da kuma koyon sana'an hannu iri-iri. Wannan abu ne za a ci gaba a bunƙasa su. Kuma al'amari na aikin gona, dama can mun kawo yin amfani da kimiyya da fasaha wurin aikin gona, a rage aikin ƙarfi, a koma da shi na fasaha, shine zai bunƙasa albarkatun gona ta wannan fanni. Kiwon lafiya abu ne wanda akwai matsala ta asibitoci na yanzu, ana ta ƙoƙarin gyara su, wato santa ƙanana-ƙanana zuwa manyan asibitoci da ake kai. Za mu ci gaba da irin gyare-gyaren su da ake yi da kula da su da wannan gwamnati ke yi da kuma haɓaka su. Ɗaya hanya da za mu bi Na tabbatar da cewa an samu wutan lantarki, insha Allahu, shine ta hasken rana. Ba kowa da kowa dole ne sai ya haɗa wutansa da layi irin wato na NEPA ba. Hakan nan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ke yi game da dam na Farin Ruwa da aka daɗe yana ƙoƙarin ganin ya yi amfani har wutan da za a iya samu a wurin ya amfani jama'a, da dam ɗin da za a samu a wurin na gona, noma na rani. Insha Allahu abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a wurinmu, wanda in Allah ya sa mu ne za mu ci gaba da wayannan ayyuka da haɓaka su.
Haka. Ana kira Nasarawa daular ma'adinai, ganin cewa muna da ma'adinai, gashi ka ce kusan na huɗu. Tun lokacin da kai kana kujera a ɓangaren ka, an samu nasarar kawo wasu sashi na ma'aikatun gwamnati na ɓangaren ka kusan guda biyu, ɗaya a Gora ɗaya kuma nan a Keffi. Kafin sannan jihar Nasarawa na da kamfanin China wanda take yin ma'adini kamar na lithium da sauransu. Idan Allah ya baka wannan kujeran gwamna misali, za ka ci gaba da kawo kamar sashin gwamnatin tarayya na irin wanda an kawo Keffin da kuma haɓaka wannan ɓangaren lithium ne, ko kuma za ka kalli wasu ɓangaren na daban?
Wannan ɓangaren abin da aka fara na lithium, bari in maka gyara, ba sashe guda biyu ne na wurina aka kawo jihar Nasarawa.
Ko ba biyu ne ma kawai ba?
Ba biyu ba ne, guda biyar ne.
To, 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 to.
Akwai na lafiya. Wannan wanda aikinsa shine ƙere-ƙeren abubuwa da za su sauwaƙe noma zuwa noman zamani.
Inventing kenan.
Eh, wato equipment da machinery na agric da processing na abinci da shuke-shuke da noma ma na zamani shine yake lafiya. A Nasarawa, saboda sanin Nasarawa na da ma'adanai, tun wannan lokacin muka kafa inda za su yi na'urorin da zai taimaka wurin tonon kayayyakin da ke ƙasa, albarkatun ƙasa. Shine na biyu. Akwai center na koyon wato ilimi na aikin hannu, wanda irinsa shine na wato arewa, jihohin arewa na tsakiya. Shine a garin Keffi. Kaga na uku kenan. Akwai na koyar da mutane ayyukan hannu da sauransu. Na huɗu shine a abin nan me yake da suna, a Agwada.
Agwada.
Bayan shi sai center na ƙasar nan wanda ba irinsa a Afirka gabaki ɗaya, wanda ke Gora. Gora wato a ƙarƙashin Karu Local Government, wanda shine zai ƙera na'urorin da ake amfani da su wurin taran hasken rana zuwa mayar da shi lantarki, wanda zai ƙera wayannan abubuwa daga yashi har zuwa a samu wannan wato faranti mai kawo hasken rana ya zamanto da shi lantarki. To kaga kaɗan daga cikin abubuwan da center a ƙarƙashina aka yi ma jihar Nasarawa kenan a wannan lokacin da nake shugaban wannan wurin. To kuma zancen lithium an fara kenan. Yanzu ana tona lithium a fita da shi waje. Insha Allahu, in Allah ba mu wannan matsayi, an sake ma samun lithium a wasu wurare har a Kokona Local Government. Yanzu haka akwai ma wanda wato yawan taskan, yawan abin da ke taskan wurin ya fi ma abin da aka samu a Nasarawa, a local government na Nasarawa. Saboda haka akwai ma'adanin wanda suna nan, har gold akwai shi a Nasarawa, akwai silver, akwai diamond a Nasarawa. Za mu tabbatar da insha Allahu, in Allah ya kai mu rai da lafiya, in Allah ya sa mu ne, za mu yi ƙoƙari mu ga mutanen al'ummar Nasarawa sun ci gajiyan wannan al'amari. Domin ba za mu ce a tona su kawai ba, har a mayar da su na'urori da abubuwa a sarrafa su, ya zamanto ba su kawai ake fitar da su ba. A'a, abin da aka aiwata, aka ƙera daga wannan abubuwan, su ne ma za a rinka fitar da su ƙasashen waje da wuraren Najeriya.
Saboda lokaci, muna da minti 2 kaɗai suka rage mana. Tsaro shine ginshikin duk wasu harkokin rayuwa. Shugaba, duk abin da lokacin da tsaro ya taɓarɓare, ko da laifin shugaba ko babu laifin shugaba, ana yi ƙorafi da shugabanci.
A ranka daɗe, idan Allah ya baka matsayin nan na gwamnan jihar Nasarawa, ya za ka kalli al'amuran tsaro, ganin cewa wannan gwamna da ke kan kujera mutane sun yaba masa game da batun tsaro? Kai ya za ka kalli al'amuran tsaro?
To, alhamdulillah, kamar da ka faɗa, wannan gwamna yana iya ƙoƙarinsa kuma an samu nasarori sosai a ƙarƙashin shugabancinsa. Irin haɗin kai da yake ba jami'an tsaro, irin guduma da yake musu, irin kuɗaɗe da jiha ke kashewa don a samu tsaro. Domin babu tsaro, kamar yadda ka faɗa, ba abin da za a samu. Lallai hanyoyin matakan da yake bi na samun zaman lafiya a Nasarawa, wanda zaman lafiyan da ake samu a Nasarawa ya fi na wasu wurare, ya fi na wasu wurare, ya fi yadda ake zama a jihar Niger, wanda ita ma tana daura da Abuja kamar Nasarawa. Ya fi yadda ake a jihar Kogi, wanda ita ma tana daura da Abuja, saboda matakan da ya ɗauka. Insha Allahu za mu ci gaba da wannan matakan. Za mu ƙara wasu fannoni, mu ƙarfafa wannan fanni na community policing. Za mu ƙarfafa irin tsaro da aka sani na tun asali na masu anguwa, su dagaci dagaci zuwa sarakunan a kan su lura da yankinsu. Suna yi yanzu, ba wai ba sa yi ba, amma za a haɓaka wannan. Kuma za mu buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara wasu cibiyoyi na bariki-bariki na sojoji da su sauran jami'an tsaro kamar sojojin sama da kuma kamar wannan 'yan sanda da sauransu dai masu wannan aiki na tsaro kamar civil defense, saboda zamansu a wuri ma yana sa masu mugayen hali su shiga taitayinsu. Amma abin da ya fi muhimmanci, za mu ci gaba da wayar ma jama'a da kai su sani fa kowa haƙƙin shi ne tsaro. Saboda haka duk abin da ka gani ba daidai ba, dole ka ba da rahoto, dole kuma a haɗa kai a anguwa, a garuruwa, kowa ya lura da wane ne baƙo, menene ke faruwa a wurinsu, domin su ne matakai na farko na tsaro. Da kuma roƙon Allah da haɗin kan jama'a akan ya ƙara ba mu zaman lafiya. Fanni ɗaya wanda zai taimaka ma al'amari na tsaro shine tabbatar da matasa sun samu aikin yi. Za mu yi ƙoƙari a ƙara haɓaka iya sana'a da samun ayyuka da kamfanoni da muke cewa za su ƙara zuwa, masu sa hannun jari a jihar nan za su ɗauki ma'aikata, za su ɗauki 'yan jiha. Kuma duk cibiyoyin gwamnatin tarayya da ke jiha za mu je mu ce lallai sai an ba jihar nan kasonta na ma'aikata, da duk waɗannan zai taimaka ta fannin tsaro. Idan mutane suna da abun yi, suna da walwala, to zai rage miyagun ayyuka.
Haka, ranka daɗe, mun gode sosai.
U Global, celebrating the digital world.